To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga Maryam da kanun labarai.
To Aisha, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya isa ƙasar Saudiya a jiya Laraba, wuri na farko da ya yada zango a yankin Gabas ta Tsakiya a wani ƙoƙarin ganin an cimma tsagaita wuta a yaƙin Isra'ila da Hamas. Wani harin makami mai linzami da Rasha ta kai a jiya Laraba ya kashe mutane uku tare da jikkata wasu biyar a Kharkiv, a cewar hukumomin yankin. Amurka ta faɗa a jiya Laraba cewa tana kwashe ƙarin Amurkawa daga Haiti a daidai lokacin da ƙasar da ke yankin Karibiya mai fama da talauci ke fuskantar tashin hankali.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin kuma, yayin da sojojin Najeriya suka bazama neman makisan sojojin nan su 17 da aka kashe a jihar Delta, za a ji cewa
Tsohon shugaban mulkin soja a Najeriya, General Abdulsalami Abubakar, ya yi Allah wadai da kisan gillar da aka yi ma wasu sojojin Najeriya 17 a jihar Delta da ke kudancin ƙasar.
Sannan bayan ayyana wasu mutum 15 da gwamnatin Najeriya ta yi da hannu a al'amuran 'yan ta'adda, diyar Tukur Mamu, mawallafin Desert Herald kuma ɗaya daga cikin waɗannan mutane, ta ce:
Sai dai idan kuskure ne taimako, idan taimako kuskure ne, to shine kuskuren da za a ce yayi, amma gaskiya bai yi laifi ba. A yanda mu muka san shi, abin da ma ba ma shi ya shafa ba, wani ya shafa, shine sai ya ga abin da ya yi ya samu ya ga mutum ya fita daga halin da yake ciki.
Kamar kullum a rana irin ta yau, Grace Alheri Abdu tana nan tafe da shirin Domin Iyali, kuma a wannan makon shirin yayi nazari ne akan matsalar sace mutane da yake neman sake dawowa ga dangadan a arewacin Najeriya. Albarkacin watan Ramadana kuma, yau za a saurari saƙon Malam Bashir Dahiru Bauchi. To amma dai yanzu Maryam za ta fara da karanto mana labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya isa ƙasar Saudiya a jiya Laraba, wuri na farko da ya yada zango a yankin Gabas ta Tsakiya a wani ƙoƙarin ganin an cimma tsagaita wuta a yaƙin Isra'ila da Hamas a Gaza. Ya kuma ce zai isa Isra'ila gobe Juma'a domin ganawa da jami'ai a can. A cikin wata sanarwa, ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta faɗi cewa yayin da Blinken ke Isra'ila, zai tattauna akan batun tabbatar da an murƙushe ƙungiyar Hamas har a birnin Rafa, ta yadda za a kare farar hula kuma ba a daƙile hanyar kai agajin jin kai ba, da kuma ƙarfafa tsaron Isra'ila baki ɗaya. Haka kuma Blinken zai je Masar a ƙoƙarinsa na ganin an kawo ƙarshen rikicin Isra'ila da Hamas da aka kwashe watanni 6 ana yi, wanda har yanzu haƙa bata cimma ruwa ba. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce Blinken zai yi wa jami'an Isra'ila bayani game da tattaunawar da ya yi da shugabannin ƙasashen Larabawa. Wani harin makami mai linzami da Rasha ta kai jiya Laraba ya kashe mutane uku tare da jikkata wasu su biyar a wani yanki mai masana'antu a birnin Kharkiv da ke arewacin Ukraine, a cewar hukumomin yankin. Fashewar makamin ta kuma haddasa gagarumar gobara a wata cibiyar buga littattafai a birnin na biyu mafi girma da ke Ukraine. Yankin Kharkiv mai maƙwabtaka da Rasha daga arewa yana kuma kusa da fagen daga. Ya sha fuskantar hare-hare da yawa a tsawon shekaru 2n da Rasha ta kwashe tana mamayar Ukraine. Bisa ga wasu bayanan farko da muka samu, makami mai linzami ne ya kai harin. Wuta ta ci gaba da ci a wurin, a cewar gwamnan yankin Oleh Synehubov ta gidan talabijin ɗin ƙasar. Shugaban sashen bincike a rundunar 'yan sandan yankin Serhiy Bolvinov ya ce harin ya kuma shafi wata masana'antar kayan katako da fenti. A jiya Laraba Amurka ta faɗi cewa tana kwashe ƙarin Amurkawa daga Haiti a daidai lokacin da ƙasar da ke yankin Karibiya mai fama da talauci ke fuskantar tashin hankali. Amurka ta yi shatar jiragen sama masu saukar ungulu da ke kwaso Amurkawa daga Port-au-Prince, babban birnin ƙasar Haiti, wanda ƙungiyoyin mayaka suka kusan mamayewa, zuwa makwabciyar ta Jamhuriyar Dominican, a cewar kakakin ma'aikatar harkokin wajen Amurka Vedant Patel. Haiti da Jamhuriyar Dominican kowannensu na zaman rabin tsibirin Hispaniola da ke yankin Karibiya. Muna sa ran waɗannan jiragen za su yi tafiye-tafiye sosai a ƙoƙarin kwaso Amurkawa da yawa, a cewar Patel ga manema labarai.
Sai dai bai bayyana lokutan da jiragen za su yi aiki ba ko kuma adadin Amurkawan da ake sa ran za su bar Haiti, inda ya bayyana damuwa game da harkokin tsaro. Daga baya ma'aikatar harkokin wajen Amurka za ta duba ta ga ko za ta tura ƙarin jiragen a cikin kwanaki masu zuwa, a cewar shi. To kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To nan ba da jimawa ba Maryam za ta dawo da ta karanto mana sauran labaran. Amma dai yanzu za mu buɗe taskar rahotanninmu daga jihar Nejan Najeriya, inda tsohon shugaban Najeriya Janar Abdulsalam Abubakar ya yi tsokaci a game da kisan gillar da aka yi wa wasu sojojin ƙasar a garin Okuama da ke ƙaramar hukumar Ughelli a jihar Delta a kudancin Najeriya. Mustapha Nasiru Batsari, gare ka.
Tsohon shugaban mulkin soja a Najeriya, General Abdulsalam Abubakar, ya yi Allah wadai da kisan gillar da aka yi ma wasu sojojin Najeriya 17 a jihar Delta da ke kudancin ƙasar. General Abdulsalam Abubakar, wanda shine shugaban cibiyar wanzar da zaman lafiya a Najeriya, ya ce lamarin kisan sojojin abin takaici ne, bisa la'akari da yadda jami'an tsaron Najeriya ke iya ƙoƙarinsu wajen tabbatar da zaman lafiya a tsakanin al'umma.
To, subhanallahi, Allah dai ya kawo sauƙin wayannan abubuwa. Gwamnati da sojoji da su 'yan sanda da dai masu tsaronmu suna iyakacin ƙoƙarinsu. Abin takaici yadda aka kama sojoji sun je su taimako ana wani rikici, a ce an kama su an kashe su. Wannan wani irin rashin imani ne. Ina fata jama'a duka za mu sake yin tunani mu kawo zaman lafiya a ƙasarmu. Babu fa wanda zai kawo zaman lafiya sai mu. Sabili da haka ina fata a cikin wannan alfarman wata Allah Ubangiji ya taɓa zukatan mutanenmu da duka jama'an duniya samu zaman lafiya.
General Abdulsalam Abubakar, wanda yake zantawa da manema labarai albarkacin wannan wata na Ramadan, ya ce a gaskiyar lamari 'yan Najeriya na cikin wani hali na tsadar rayuwa, a saboda haka ya buƙaci masu hali da su taimaka wa na ƙasa.
To, a halin yanzu a Najeriya mun shiga cikin wani halin ƙaƙa muke, ga yunwa, ga talauci. So ya kamata masu hannu da shuni su taimaka ma talakawa, a taimaka masu wurin abinci da kuma abubuwan da za su samu sayayyan wasu abubuwa. Lokaci ne muna cikin halin ƙaƙanikayi, ga wasu 'yan ta'adda sun zo ba gaira ba dalili, ba tausayi, ba imani, 'yan yara ƙanana a ɗauke su daga makaranta. Don Allah da Annabi, mai mutum me yake so a duniya?
Ko da yake bai wani dogon sharhi ba game da ƙin buɗe bodar Najeriya da jamhuriyar ƙasar Nijar da hukumomin ƙasar Nijar suka ƙi, amma dai ya nuna buƙatar ganin an yi abin da zai taimaka wa talakawan ƙasashen guda biyu.
To, ya dai kamata a duba tunani, a sa jama'a a zuciya, abin da zai taimaka ma talakawa ya kamata a yi abin da ya kamata.
Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
To a gaida na Batsari da wannan rahoto. Har yanzu dai ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Maryam da kashin labaran duniya na biyu.
Jami'an hukumar ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya sun faɗa a jiya Laraba cewa kusan shekara guda da fara yaƙin basasar Sudan, kimanin mutane miliyan 18 na fuskantar ƙalubalen ƙarancin abinci, kuma dubban yara na tattare da haɗarin mutuwa sakamakon rashin abinci mai gina jiki. Maurizio Martina, mataimakin darakta janar na hukumar abinci da aikin noma ta FAO, ya shaidawa taron kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya halin da ake ciki, inda ya ce yankunan da ke fama da rikici su ne suka fi yawan mutanen da ke fuskantar ƙarancin abinci. Kusan yara 730,000 ne ake hasashen za su fuskanci matsanancin rashin abinci mai gina jiki, ciki har da yara sama da 240,000 a Darfur, inda faɗan ya fi tsanani.
Abokan hulɗarmu a fannin aikin jinƙai sun kiyasta cewa a cikin makonni ko watanni masu zuwa, ta yiwu kimanin yara 222,000 su mutu a yankin saboda rashin abinci mai gina jiki, a cewar Edem Wosornu, daraktar fannin gudanar da ayyuka a ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da ayyukan jinƙai, wanda ake kira OCHA a taƙaice. Ta ce a wani bincike da ƙungiyar agaji ta MSF ta yi a kwanan nan ya tabbatar da cewa yaro ɗaya na mutuwa cikin sa'o'i 2 saboda rashin abinci mai gina jiki a sansanin 'yan gudun hijirar Zamzam da ke arewacin Darfur. A wannan watan na Ramadan, yayin da musulmai a faɗin Amurka ke azumi da addu'o'i, da yawansu na bayar da gudunmuwa ga ƙungiyoyin agaji da ke taimakawa a Gaza da sauran wasu wurare da ke da buƙata. Amma mafi yawan sadaka da gudunmuwar da suke bayarwa a cikin Amurka ake amfani da su don taimakawa da abubuwa kamar yaƙi da talauci da inganta kiwon lafiya. Ɗaya daga cikin tunanin da mutane ke da shi game da musulman Amurkawa shine suna tura dukan kuɗaɗensu ƙasashen waje, a cewar Sharik Sadiki, daraktan cibiyar tallafawa musulmai a jami'ar Indiana. Siddiqui ya ce a hakikanin gaskiya, kashi 85 cikin 100 na kimanin dala biliyan 4.3 da Amurkawa musulmai ke bayarwa a duk shekara a Amurka ake amfani da su, yayin da kashi 50 cikin 100 ke zuwa ga ƙungiyoyin musulmai, kusan kashi 40 cikin 100 kuma ga ƙungiyoyin da ba na musulmai ba.
A gaida Maryam Dauda da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Yanzu kuma sai rahotonmu na gaba, kuma har yanzu muna Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta ayyana mawallafin jaridar Desert Herald, Tukur Mamu, a jerin mutanen da take tuhuma da ɗaukar nauyin ta'addanci a Najeriya. Mamu, wanda sunansa ya yi fito a jerin mutum 15 da aka zayyana da alaƙa da 'yan ta'adda, na hannun rundunar tsaron DSS tun shekarar 2022, yayin da aka kama shi kan hanyar tafiya umra. Wakilin Muryar Amurka Nasiru Adamu El-Hikaya na da ci gaban labarin.
Tukur Mamu, wanda ya fice a mai shiga tsakani don sako waɗanda 'yan ta'adda suka sace a harin jirgin ƙasa tsakanin Abuja da Kaduna a 2022, ya samu zargin mika miyagun dala 200,000 a matsayin neman fansar waɗanda a lokacin aka yi awon gaba da su bayan bindige kimanin mutum 50, ciki da Sani Kofar Mata, wanda aka ba da labarin ya yi alwashin dama duran da ya gamu da 'yan ta'adda to ba zai bi su ba, sai dai su kashe shi. Zainab Mamu, wacce ya ce ga Tukur Mamu, ta ce ta yi asarar rubuta jarabawar ƙarshe ta aikin likita a jami'ar Must ta kimiyya da fasaha da ke Masar lokacin da labarin sabuwar tuhumar da ake yi mahaifinsu ta bayyana.
Dan Allah, President Bola Ahmed Tinubu da Vice President Kashim Shettima da kowa da malamai su shiga wannan magana. Mu ba ma cewa muke yi a sake shi scot free ba, a yi granting in shi administrative bail, ya je ya nemi lafiya, because wallahi ba shi da lafiya. Ya so a ci gaba da case ɗin.
A tunaninku da ba shi da laifi ne gaba ɗaya ko kuma akwai dai ya shi ma kamar ya yi kuskure kuke gani?
Gaskiya bai yi kuskure ba. In za a ce ya yi kuskure, to sai dai idan kuskure ne taimako. Idan taimako kuskure ne, to shine kuskuren da za a ce ya yi. Amma gaskiya bai yi laifi ba. A yanda mu muka san shi, abin da ma ba ma shi ya shafa ba, wani ya shafa, shine sai ya ga abin da ya yi ya samu ya ga mutum ya fita daga halin da yake ciki.
Shahararren mai sharhi mazaunin Kaduna wanda ke da masaniya kan lamuran kama Tukur Mamu, wato Malam Mahadi Shehu, ya ce lokaci ya wuce kimar da ya dace a kammala irin wannan binciken.
Yau dai kusan shekara 2 da wani abu da kama Tukur Mamu. Lokacin da aka kama shi, ba irin labarin da ba a ba da ba daga sashen jami'an tsaro da kuma sashen gwamnatin tarayya. Har ta kai ga an daina magana sa gaba ɗaya, ta kai ga an daina kai su kotu gaba ɗaya. Ni ina ce wanda aka tsare shekara 2 da shi da sauran mutanen nan 10 da aka ce suna da harka da 'yan ta'adda. Ai shekara 2 ya isa a gama bincike, kotu ta musu hukunci, ba hukunci na kafafen watsa labarai ba, ba hukunci na yanar gizo-gizo ba, ba hukunci na wani ya ziga wani ba.
In za a tuna, lokacin da lamarin ya auku, tsohuwar gwamnatin Buhari ta kafa kwamitin mutum bakwai don karɓo waɗanda ke dajin. Mun zanta da sakataren kwamitin a lokacin, Farfesa Usman Yusuf, wanda ya ce ko da an ba da kuɗi, su dai sun shawo kan barayin ne suka sako sauran mutane marasa galihu da ba su da abun ba da fansa.
Muka da kuɗi aljihunmu muka aika ma families ɗin dan a yi cefanen sallah. Many of the families ina suka samu ko 50,000, balle wani hundreds of millions. To muka ce gaskiya dai mu ba za mu shiga ba. Wanda ba zai iya biya ba, mu we will make sure cewa gaskiya mun ga yadda za a yi convincing mutanen nan don Allah su sako su. That was our goal, gaskiya.
Sanarwar ta gwamnati daga hukumar bayanan sirri na hada-hadar kuɗi NFIU ta ce Mamu na daga cikin mutum tara da kuma wasu masu kamfanonin canji shida da ke ɗaukar nauyin ayyukan ta'addanci, musamman ma Boko Haram da ISWAP. Nasiru da Malika, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida El Hikaya. To kada dai a sha'afa, Muryar Amurka ake saurare daga Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. Ga shirinmu na gaba.
Alheri Grace Abdu ke muku fata alheri da kuma fata iyali na lafiya. Idan kuna biye da mu, makon da ya gabata muka fara nazarin ci gaba ko kuma akasin haka da aka samu a fannoni daban-daban na rayuwar mata a ƙasashen duniya, yayin da ake ƙara haska fitila kan harkokin mata a wannan watan da Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe domin nazarin gudunmuwar da mata ke badawa a ci gaban al'umma. Sai dai za a bi mu bashin ci gaban wannan mukalar ganin ƙalubalen da ake fuskanta kan harkokin tsaro a Najeriya bayan sace ɗalibai da waɗansu jami'ai kusan 300 a makarantar LEA ta Kuriga da ke jihar Kaduna. Kana kuma kwanaki 2 da suka shige aka ƙara satar waɗansu mutane 87 bisa ga rahotanni, shekaru 10 bayan garkuwa da 'yan matan sakandaren Chibok 274. Taka shirin Domin Iyali ya karɓi bakoncin Birgediya Janar Sani Usman Kuka Sheka mai ritaya, tsohon daraktan hulɗa da jama'a kuma mai magana da yawun sojan ƙasa na Najeriya, da Madam Tasin Digata, wata wadda aka yi garkuwa da ita har sau uku. Madam Tasi ta fara da bayyana abin da ta lura da shi kan wannan lamarin.
Abu kaɗan da zan iya fara faɗa shine na je tare da su daji ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, kuma mun hira da su a dajin. Waɗansu ana magana da su, ko da ana dukan mutum da ana ɗan magana. A cikin magana da muka yi nake tambayan su ya aka yi, shine suka ce su talauci da wahala da kuma yadda suka samu kansu ne ya kawo su ga wannan. Sun ce yunwa ya musu yawa. Amma ɗaya daga cikinsu wanda na san ya yi karatu ma da makaranta, abin da ya ce min shine a waɗansu Fulani ne daban suka yi musu sace-sacen shanu, ba su da komai, babansu ya mutu. Don haka shi a matsayin babban yaro yana da abu, ya kamata ya yi wani abu ya taimaki yan uwan shi. Tunda babansu ya nuna musu hanyar makaranta, don haka shi zai shiga kidnapping. Aka introducing shi cewa wata sabuwar business, hanyar samun kuɗi, shine ya shiga kuma domin ya samu ya biya bukatu. To abin da na samu first hand daga waɗanda suka yi garkuwa da ni.
To Janar Kuka Sheka, ka ji bayanin nata. A lokutan baya, lokacin da aka fara waɗannan hare-haren ƙungiyar Boko Haram ɗin nan, ɗaya daga cikin hujjojin da ake bayarwa na samun musamman matasa suna shiga irin waɗannan ayyuka shine talauci. Ka ji bayanin nata.
Eh, na ji ƙwarai da gaske, kuma dalilan da ta bayar yana kan hanya, ko da yake ɗaya ne daga cikin dalilai da suka kawo wannan munar tabi'a da ko sana'a ma za a ce. Ba don komai ba, akwai dalilai da dama da ake garkuwa da mutane. Amma galibi haka ta si samun nasaba ne a wuraren da ake rikici. Akwai dalilai na siyasa, akwai dalilai na tattalin arziki da dai makamantansu. Misali, in kika yi la'akari tun fil azal lokacin da wannan ɓangare na kudu maso kudu, wato Niger Delta, suka sami nasu rikici, an yi garkuwa da mutane. Akwai kuma wanda ya jibanci kamar addini, misali arewa maso gabas, lokacin da Boko Haram ta riƙa garkuwa da mutane, musamman ma abin da ya faru kusan shekara 10 da suka wuce da aka sace 'yan matan sakandare ta garin Chibok kusan su 200 da ɗan kai. So sannan idan kika kullo arewa maso yamma, dalilan su ma suna da dama. Shi bai jibanci, ya jibanci addini, bai jibanta ba, amma abin ya samo asali da rikici da aka samu tsakanin Galibi makiyaya da kuma manoma, wanda galibin su Hausawa ne da Fulani suka fi yawa. To sai ya kasance saboda ba a yi matuƙa hanci ba har wankin hula ya kai mu dare, ba don kuma ba mutane suka riƙa ɗaukar doka a kansu. Misali, da idan aka zo aka yi